Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Igiyar Rayuwa, kashi na 42, na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Sai da ta yi wanka tukunna ta ɗauko mishi akwatuna biyu ta miƙa mishi kaya yana shiryawa. Nata ya fi girma, komai ta ɗauko miƙo mai take yi. Dariya da mamaki ne suka kama shi, yana dariya ce, "Kalbi, ina zaki da waɗannan kayan? Ba dai planning ɗin bari na kike yi ba, don wannan ya fi ƙarfin kayan sati 2, sai dai shekara 2." Turo baki gaba ta ce, "Baby, me abin dariya a nan? Duk fa zan yi amfani da su ne." Yana ci gaba da murmushi ya girgiza kai. Ashe da gaske ne da ake cewa duk inda mace take ba ta rabo da tarkacen kaya. Yanzu dan Allah ina za ta kai duk waɗannan kayan? Bai ƙara cewa komai ba sai dariyar da yake jefi-jefi yana kallon akwatinta. Ai kuwa ta turo baki kamar zai taɓa gini. Hakan ko ya ƙara ba shi dariya, ya ci gaba da dariyar shi. "Kina da kyau," ya faɗa cike da raɗa. Kallon shi ta ya ɗaga mata gira tare da kashe mata ido. Murguɗa mishi baki ta tare da ficewa daga ɗakin. Yana murmushi ya ja musu zip ɗin akwatunan tare da ɗagawa ya jingine da jikin wardrobe. Jallabiya ya sanyo saboda su Nasirin da suke nan, ya sauko ƙasa. Ɗakin da suke sauka ya kalla, da yake Dad da Abban Gombe sun turo mata da kayayyakin ɗaki. Kokwanto yake ina ta shiga, daga ƙarshe ɗakin Little ya faɗa, sai kuwa suka haɗa ido. Tana tsaye tana shirya mata kayanta cikin akwati, yayin da Little ke zaune bakin gado tana zuba mata surutu. Cike da annashuwa yake biye wa Little, suka yi ta surutu har suka yi nasarar sa ta dariya har da riƙe ciki. Cikin farin ciki da ƙaunar juna suka fito. Kairi na cewa, "Yau na bar babu A'i da aiki." Mai aikin da Hajiya Rukayya ta turo musu mijinta ya rasu kuma bata taɓa haihuwa ba, gashi ta manyanta dan za ta yi sa'a da mamma. Hakan yasa suke girmama ta kamar ba mai aiki ba. Bayan su Musharraf sun zauna, ta kawo musu lemo wanda ta haɗa tun ɗazun ta sa a firij, ta ajiye musu a gabansu tare da kwaf, ta wuce kicin don duba babu A'i. A daren su Nasirin suka tafi don samu su haɗa kayan da za su tafi da shi. Washe gari ƙarfe 10 suka haɗu a airport. Ba wani ɓata lokaci suka sauka a Gombe. Motoci biyu ne suka zo taryar su daga gidan Mamma, inda ba ɓata lokaci suka isa har falon Mamma. Ta yi musu iso, bayan gaisuwa da sannu da hanya ta gabatar musu da abinci. Da yake 'yan boko ne ba wani fulako, suka zauna suka kwashi gara. Mamma kan farin ciki kamar ya kashe ta dan ganin yadda tilan ɗanta ya koma. Gashi kulawar da Kairi ke bashi a gida haka take bashi a gaban kowa. Dan shi ya koyar mata da hakan, baya son ya ga idan an je bakunta ba a kulawa da shi. Sun gama ci suka koma falo, inda Kairi ta ce, "Mamma, ban ga su Amra ba." Bata rufe baki ba suka shigo falon, ihu suka saka tare da nufarta. Suka rungume suna jin daɗin ganinta. Tsaki Musharraf ya ja yana girgiza kai. Bayan ya gama oyoyo ɗinsu, Musharraf ya dubi Mamma. "In za ki lura da wancan, za ki ga irin kamar da suke yi da Kalbi ko Mamma?" Ta kalli Abul ta ce, "Ƙwarai kuwa." Ya ce, "To shine twin brother ɗinta." Nan ya ba su labarin yadda ya tsinci kanshi a hannun mugayen mutane da yadda ya tsira. Mamma Salati ta dinga yi tana mamakin halin mutanen duniya. Maganar Musharraf ce ta katse mata mamakinta. "Yanzu na tara family ɗin Alhaji Abba Umar, suna jira su ga surprise ɗin da na ce zan musu." Miƙewa Mamma dai ta ce, "To ku tashi mu tafi." Miƙewa suka yi suka fito a babban falon Inna suka tarar da mutanen gidan gabaki ɗaya zaune. Sallama Abul ne ya sa Dada miƙewa da ƙarfi. Da sassarfa ya ƙarasa ya faɗa jikin Dada. Jikinta yana jin kewar jikin mahaifiyar shi na dawo mishi sabo. Hawayen tausayin kansu ya ci gaba da zuba daga idanuwan shi. Mutuwar tsaye Dada ta yi na mintuna, abin da bata taɓa mafarki ba. Bata taɓa sa rai ba, ko a ƙiyasce bata taɓa ƙiyasta ganin shi yanzu ba. Sai dai ba a mamaki da ikon Allah. Idan aka ce Allah ya fi gaban komai, yau gashi bai mutu ba. Allah ya haɗa ta da ɗanta da ta fidda ran ganin shi.
Kuka ta fashe da shi tana tuna rayuwarsu ta baya. Kairi da ta yi nare-nare da ido alamun ita ma kukan za ta yi suka haɗa ido da Musharraf. Harara ya sakar mata, hakan ya sa ta mayar da hawayen nata. Dan dole Inna ce ta katse shirin falon da cewa, kai Habu, menene wai ka wani tara mutane ba tare da wani jawabi ba? Kwatsam kuma wani ƙaton saurayi ya zo ya faɗa jikin Safiya yana ta kuka kamar wanda aka yi wa mutuwa. Murmushi Musharraf ya ce, Abul Kairu, kukan ya isa haka, please sake ta ka samu wuri ka zauna. Inna, yanzu za mu yi miki bayani. Sakin da ta zauna, shi ma ya zauna a gefenta tare da riƙo hannunta. Sai a lokacin ya ji kunya abin da ya yi ya kama shi ganin mutane da yawa a falon. Duk da familin an haɗe saboda bikin da suke da shi. Cikin natsuwa Alhaji Abdulrashid ya musu bayanin kanshi da yadda ya samu Abul. Inda yana ajiye aya Abul ya ɗauka ya musu bayanin bayan fitar shi gida da abin da ya faru da shi. Inna kuwa ta dinga zagin waɗancan mutanen yayin da Abba ya sha addu'a. Dada ma sosai ta mishi godiya, murmushi kawai yayi. Nan 'yan matan suka yi waje, haka Hajiya Rukayya, Dada da Mamma suka yi ɗakin Dada. Inna ma ta tafi ɗakinta yayin da Haidar da su Jamal suka ja Musharraf zuwa ɓangaren samarin gidan. Drinks aka kawo wa iyayen mazan inda shafin hira ya buɗe. A nan Alhaji Abdulrashid ya amayar da abin da ke ran shi. Dan ɗan boko ne tsantsa, bai iya rufa-rufa ba. Sun yi murna sosai inda suka ce za su tuntuɓi Dada. A ɓangaren Musharraf kuwa suna dai zaune da su Jamal sai hirarsu suke yi. Amma shi kan bai sa musu baki ba sam, sai dai abin dariya kawai ya yi dariya na murmushi ya yi. Haka 'yan matan da suka kasance su 11 cas a zaune a falon Momi suna shan hira. Amare da Adda Fadila suna ɓangaren Umma. Little ita kaɗai zaune a falo tana kallo saboda su Nabil suna makaranta, haka Amir ma. A gaba suka saka Kairi da Samur suna ta roƙon su su dawo gidan nan da zama har a gama biki. Murmushi kawai Kairi take yi tana ayyana yadda za ta iya rabuwa da Musharraf na sati guda. Ta san shi ma ba yadda zai yi ba. Sun riga da sun yi shaƙuwar da ko kwana ɗaya da ƙyar za su iya yi ba tare da juna ba. Amra ce ta dubi Sasiya ta ce, tab, ku gama ɓata yawun bakin ku kwa yi shiru. Don wannan Juliet ɗin ba za ta iya rabuwa da Romeo ɗinta ba ko na awanni 5 bare kwana 7. Harara Kairi ta sakarwa Amra yayin da 'yan matan suka kwashe da dariya. Tana murmushi ta ce, da gaske baby ba zai yarda na yi kwanakin nan ba ba tare da shi ba, amma ku gwada tambayar shi ƙila ya yarda. Hafsa ta ce, ka ji 'yan rainin hankali, ke ma kin san ba yarda zai yi ba shine zaki tura mu ya dizga mu ko? Asma'u ta ce, bare ma inda yake wani ciccin magani yake ɓata ran nan, ina muka ga fuskar tambaya. Afrin ta ce, bari zan gwada tambayar shi. Murmushi kawai Kairi ta tana girgiza kai. Kan wayarta ta maida hankalinta ganin tana haske. Saƙon Musharraf ta gani inda ya turo mata. Kin bani ni kaɗai ina zaune babu abokin hira. Kin san yadda nake ji idan na kasance ni kaɗai. Murmushi mai kyau ta saki tana girgiza kai sannan ta tura mishi reply ɗin message ɗin da ya mata. Ajiyar zuciya ya sauke yana sakin wani irin murmushi. Haidar ne ya ce, irin wannan murmushi haka na tabbatar ƙanwarmu ce Sila. So ka gaishe ta. Harara Musharraf ya sakar mishi suka kwashe da dariya. Musharraf ya ce, bari na gaya maka abin da baka sani ba. Dukkan wata kalma yadda nake jin yarinyar nan ba za ta faɗi ba. Kai gaskiya ya kamata wanda bai yi aure ba ya yi aure. Don wallahi duk wanda bai da aure bai san abin da ake kira farin ciki, nutsuwa da kuma jin daɗi ba. Waro ido Jamal suka yi don sun san dai da su yake tunda Haidar yana da aure. Bashir ne ya ce, lalle ma Musharraf dama ka iya zolaya haka. Faisal kam sai dariya yake. Jamal ya ce, kwantar da hankalinka, mu ma mun kusa angwancewa. A daina mana gori. Musharraf ya ce ya dai kamata ku shirya ku san abin da kuke. Haidar ya ce, to shikenan. Maganar sa fa gaskiya ce don gashi nan kun fara zama tuzurai. Dariya Musharraf ya saki yana kallon Faisal da ya fusata kamar zai naushi Haidar kan shi ma ya fara zubo mishi tashi bakar magana. Ai kuwa nan suka cika da tsokanar juna, musamman dai shi wanda suka ga ya fi shaƙa da yawa. Sai yamma su Musharraf suka shirya za su wuce da su Nasirin yayin da Abba zai kama hotel. Ba yanda su Dadi ba su yi da shi ya kwana a nan ba ya ƙi.
Abul kam nan suka bar shi, 'yan matan gabaki ɗayan suka rako su wajen fakin ɗin motoci. Su Nabil na ta shagwaɓa za su bi su saboda Little da suka gani. Amma Dada ta ƙi. Sun dawo daga makaranta suka samu Hammansu ya dawo. Inda daɗi ya kama su. Ƙasa-ƙasa Hafsa ta ce, "Afrin, tambayar mana shi mana." Kallon shi Afrin ta zuciyarta na tsinkewa, gaskiya ba za ta iya ba. Yanda ya haɗe rai kamar bai taɓa dariya ba ya sa tsoron tunkarar shi ya shige ta. Kamar ya san za su zo su tambaye shi hakan, dama sai da ya raya a ran shi. Kairu za ta so tambaye shi kwanaki a nan, abin da ba zai yarda da shi ba kenan. Har suka ja motar suka fice daga gidan, fuskar nan tashi ba a sake ba. A ɗakin Nuri Mamma ta sauke Afrin da Nasirin, yayin da Little ta sauka ɗakin ta, Kairu kuma a ɓangaren mijinta ta yada zango. Kullum sai dai su je gidan biki su yi ne su dawo. Ranar ɗaurin aure da safe Kairu suna zaune daga falon Hajiya suna jin ɗaurin auren da ake yi daga nan, saboda a ƙofar gida ake yi. Kamar daga sama Kairu ta ji ɗaurin auren da aka yi. Daga ƙarshe inda maroƙa suka fara sanarwa an ɗaura auren Safiya Ali Gamji da mijinta Alhaji Abdulrashid Hamid. Kairu ce ta ji wani iri, abin da bata taɓa zata ba, bata taɓa kawowa hakan a cikin ranta ba. Sosai ranta ya sosu, ta ji ba daɗi. Ba wai don auren da Dadan ta yi ba, sai don rashin faɗa musu. Ai ya kamata ta faɗa musu, amma sai dai su ji abu daga sama, hakan sam ba daɗi. Bata gama tunani ba ta ji Nabila na cewa, "Adda Kairi, Dada na kira." Kallon su Nasirin da ke ta murna ta yi kafin ta miƙe ta nufi sauka daga saman zuwa ɓangaren Inna. Sallama ta yi kanta a ƙasa ta ƙarasa cikin ɗakin Dadan. Dada da Abul Kairi ne suka amsa, ta ƙarasa ta zauna a sanyaye ta ce, "Dada, gani." Shiru Dada ta na mintuna sama da 5 kan ta ce, "Na san ban kyauta ba. Na san ba za ku ji daɗin auren da na yi ba tare da shawarar ku ba. Ni ma ban san da gaske zan yi aure ba. Sai da aka fara zartar da ɗaurin auren su Marwanatu. Tun da kuka zo gidan nan da daddare, Inna ta kira ni take faɗa min abin da Abdulrashid ya zo da shi. Inda take sanar da ni ya ce tun kan zuwan shi, tun bai ganni ba, bai san yadda nake ba, ya ƙudiri aure na. Saboda labari na ya matuƙar bashi tausayi. A lokacin na nuna a Inna ban yarda ba. Ita kuma bata yarda ba. Su Amma Mudassir ma sun yi sun yi amma na ƙi, inda suka bashi haƙuri. Amma shi kullum sai ya zo ya yi magiya. Ban faɗa muku ba ne saboda ban da niyyar aure. Amma maganganun Inna na yau sun karya min zuciya har na aminta da auren. A ƙurarren lokacin da ban samu na yi shawara da ku ba. Ku yi haƙuri, ni karan kaina ban taɓa zaton auren wani namiji ba bayan mahaifinku. Ya so ni sanda ban taɓa ganin irin shi ba. Ya zauna da ni tun daga farkon zaman mu har ƙarshe ba tare da ido ba, amma bai taɓa nuna min gajiyawar shi gare ni ba. Bare ya yi magana auri wata. Na so shi kamar numfashina, kuma har gobe ina son shi. Ban so yin wannan auren ba saboda ina son zama shugaban matan shi gidan aljanna. Amma Allah bai yi ba. Allah ya ji ƙan Umar ya kai haske makwancinsa. Ban taɓa kai kaina ƙasa da sunan sallah ba, ban nemar mishi gafara ba. Ban taɓa fatan na yi wani auren ba. Muryarta ce ta katse, kuka ne ya sarƙe ta, dama tunda ta fara magana hawaye ke tsiyaya a idonta. Sabul da Kairu ma kuka suke suna jin mutuwar ta dawo musu sabuwar tabo. Ashe bai da ranar warkewa wannan taban na cikin zukata. Kuka suka dinga yi kamar yanzu ne aka yi musu mutuwar. Inna ce ta shigo da sallama, baki sake take kallon su ɗaya bayan ɗaya. Kan ta ce, "Wani irin shashanci ne wannan, Safiya? Me kuke yi a nan? Yanzu fi sabilillahi goɗe-goɗe da ke kika zauna kika sa yara a gaba kina kuka? Eh, saboda kin yi aure? Auren dole aka yi miki?" Girgiza kai da ta tana share hawaye. Hararar su Kairu ta ce, "To ku waɗannan fa, ku kuma waɗannan fakarai ɗin da kuka sata a gaba fa, waton ba kwa son auren ko?" Nan ma girgiza kai Dada ta shiga yi. Ta ce, "Mahaifinsu suka tuna, mun tuna ne da shi ga baki ɗaya." Inna cikin takaici ta ce, "Ji mun shashanci, yanzu dan kun tuna Umaru sai ku tasa sai ku haɗa kai ku ta yin kuka, ba da ya kamata ku dinga yi mishi ba, ba ku san kukan nan ƙara mishi nauyi kuke ba, addu'a kawai yake buƙata." Tsaki ta za ta ce, "Ku ci gaba in kun ga dama," ta juya ta ficewarta. Abun ne ya ce, "Dada, Allah ya sanya alkhairi, na taya ki farin ciki sosai. Na Abba ba mutumin banza ba ne. Mutum ne mai sanin darajar ɗan adam, yana da karamci sosai da mutunci.
Duk yanda zan kwatanta miki shi ba za ki fahimta ba sai kin zauna da shi. Shiru kawai Dada ta yi. Kairi ta ce Allah ya sanya alkhairi tare da miƙewa ta fice. Dada ta ce Abul Kairi, kamar 'yar uwarka ba ta son auren nan. Shi ma ya lura da hakan, sai dai ya ta iya aikin gama ya gama tunda an riga da an ɗaura. Hakan ya sa ya ce wa Dada za ta so ne insha Allahu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa.